Previous class namu mun fara magana akan trigonometry, mun fara magana akan trigonometric ratios. So yau muna so mu magana akan special angles. Muna da special angles da yawa, kamar irin su angle 45 is a special angle, sannan angle 30 is also a special angle, angle 60. So muna so mu magana akan waɗannan guda uku ne yanzu. So shi wannan angle 45, idan muka considering isosceles right angle triangle wanda yake da sides ɗinsa guda biyu iri ɗaya, shine isosceles dama. Isosceles triangle shine triangle ɗin da side guda biyu iri ɗaya ne. So yanzu wannan nan side ɗin da nan side ɗin iri ɗaya ne, 1 1 1 1 units. Nan shine angle 90 namu, nan shine theta namu. So yanzu za ka nemo nan side ɗin kenan, which is x. So kuma nan shine hypotenuse, nan shine opposite, nan shine adjacent. A last class namu da muka yi magana kenan. So yanzu nan wajen za mu yi abin da ake cewa Pythagoras theorem. Pythagoras theorem. Pythagoras theorem says hypotenuse square is equals to opposite square plus adjacent square. Wato square ɗin wannan hypotenuse ɗin is equal to square ɗin opposite plus adjacent. To shi za mu apply a nan. Hypotenuse square namu shine x, sai mu yi square nashi, is equals to opposite shine 1, sai mu square nashi, adjacent shi ma shine 1, sai mu square nashi. So nan gurin muna da x square is equals to 1 square, muna da 1, plus 1 square shi ma muna da 1. So x square is equals to 1 plus 1, muna da 2. So yanzu nan x square equals to 2, muna so mu samu wannan x ɗin. So kaga nan sai mu yi square root both side kenan. Sai wannan square ɗin ya cancel square. So therefore x ɗin mu shine root 2. So yanzu idan nan wajen root 2 ne, muna so mu samu trigonometric ratios ɗin wannan kenan. So sin ɗin wannan, sin 45 kenan. Sin dama muka ce shine opposite over hypotenuse from SOHCAHTOA. From SOHCAHTOA, sin shine opposite over hypotenuse. Ina ga opposite namu shine 1 over hypotenuse, root 2 kenan. Kaga muna da 1 over root 2. So amma kuma by surd, wannan root 2 ɗin a ƙasa yake, dole sai mun yi rationalizing nasa. Ba a bari root a denominator. To kaga sai mu ce times root 2 over root 2 kenan, which is equals to nan 1 times root 2 zai ba mu root 2 all over root 2 times 2 kuma zai ba mu root 4, sannan square root of 4 kuma kaga 2 ne. So haka nan shi ma cos of 45 is equals to shi ma adjacent over hypotenuse, from cos, adjacent over hypotenuse. So adjacent namu shine 1 over hypotenuse, shi ma root 2. So da sin da cos na 45 kun ga iri ɗaya ne, nan 1 over root 2 ne, nan ma 1 over root 2. So nan sai kai times root 2 over root 2, which is equals to nan kaga muna da root 2 all over kaga nan 2. Sai tan of 45 degrees will be equals to shi kuma opposite over adjacent ne, kaga 1 over 1 kenan, which is equals to 1. So mun gama da nan angle 45, mun fi da sin nasa, mun fi da cos ɗinsa, mun fi da tan ɗinsa, duka under special angles kenan. So yanzu za mu je na 30 degrees da 60 degrees. Su kuma za mu yi consider equilateral triangle ne. Equilateral triangle with all the sides kuma 2 2 units ne. So nan 2 units ne, nan 2 units ne, nan ma 2 units ne. To amma sai mu raba shi, muka raba tsakiyarsa, tunda nan wajen 60 ne, nan wajen 60 ne, nan wajen shi ma 60 ne. Duka sides ɗin da angles ɗin da suke ciki duka 60 ne. So yanzu idan muka raba nan tsakiya, nan ya zama 30, nan ma ya zama 30. Sannan nan 2 ɗin nan shi ma nan ya zama 1, nan ya zama 1. So yanzu idan za mu fidda a side ɗinmu, dole sai mun nemo ɗayan side na uku ne. Tunda kaga nan 2 ne, nan 1 ne, to amma babu nan side ɗin. Kaga sai mu mai da shi x. Yanzu nan shi ma za mu sake apply ɗin Pythagoras theorem, which says that hypotenuse square is equals to opposite square plus adjacent square. So hypotenuse namu a nan shine 2 square is equals to opposite namu shine wanne? Kaga wannan x ne kenan. X square plus adjacent kuma shine wannan 1 1 square.
So kaga nan wajen muna da 4 is equals to x squared plus 1. So muna neman wannan x ɗin, kaga wannan za mu collecting like terms da nan wajen. So nan muna da 4, in wannan ya dawo nan, sign ɗinsa dama zai canza, zai dawo minus 1 is equals to x squared. So nan muna da 3 is equals to x squared. Kaga wannan muna so mu cire wannan square ɗin, sai mu square root both sides. Square will cancel this square root. So x ɗin is equals to root 3. So yanzu nan wajen is equals to root 3. So yanzu sai mu fitar da values namu na special angles namu na 30 da kuma 60. Idan za mu fitar yanzu na 30, sin 30 degrees is equals to, muka ce sin shine opposite over hypotenuse. To na wannan 30 din, wanne ne opposite nashi? Kaga opposite nashi shine wannan, sannan adjacent shine wannan da yake cikin nan. So opposite nashi shine 1 all over hypotenuse nashi kuma shine 2. In ka using nan wajen mu haka, nan shine 30 ɗin, nan kuma shine 60 ɗin ka. So kaga opposite shine 1, hypotenuse shine 2. So kana da 1 over 2 kenan na sin 30. Cos 30 shi kuma adjacent over hypotenuse. Adjacent naka gashi ne shine root 3 over hypotenuse kuma shine 2. So kana da root 3 over 2 kenan. Sannan tan 30 equals to, shi kuma opposite over adjacent. Nan shine opposite, nan shine adjacent. So akwai 1 over root 3 kenan. To amma wannan shi ma yanzu sai mun yi rationalizing nasa saboda root ne a ƙasa. Kaga sai mu ce times root 3 over root 3 kenan, which is equals to, kaga nan 1 times root 3 zai ba mu root 3 all over, nan root 3 times 3 zai ba mu root 9, amma kuma square root of 9 shine 3. So nan muna da root 3 over 3 kenan. So mun gama da 30. In muka dawo 60, sin 60 degrees is equals to, kaga 60 kuma nan shine opposite nashi, nan kuma shine adjacent ɗinsa. Opposite shine wanda yake kallon sa haka, adjacent kuma shine wanda suke the same level. So kaga opposite nashi shine root 3 over opposite over hypotenuse. Wannan shine 2 nasa, tunda sin ne, opposite gashi nan, opposite over hypotenuse. So root 3 over 2 kenan. So wannan shine sin ɗinsa. Sannan cos of 60 is equals to, shi kuma cos tunda nan shine opposite, cos kuma adjacent ake magana, adjacent over hypotenuse, muna da 1 over 2 kenan, 1 over 2. Sannan tan 60 degrees is equals to, shi kuma opposite over adjacent. Opposite shine root 3 over adjacent kuma shine 1. So root 3 over 1 kenan, which is equals to root 3 kenan. So waɗannan su ne special angles da mu za mu use nasu in our next video, mu solve addition formula da subtraction formula. Za mu use ɗin waɗannan special angles mu solve a next video namu. So ku biyo mu a video na gaba. Kar dai kuma ta idan ku subscribe YouTube channel ɗin Bakuri a ajin koyon lissafi. Mun gode.